Premier Radio.
Premier Radio tana tare da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yanzu haka a falansa da ke garin Abuja, inda yau mai girma Sanata Rabiu Musa ka fice daga jam'iyyar PDP inda ka shiga jam'iyyar NNPP. Ranka ɗaya, baka ganin kamar ka girgiza siyasar Najeriya?
Jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah ya nuna mana wannan rana yau 29 ga watan uku shekara ta 2022, ranar da na cire sunana daga rijistar PDP, na fita daga ciki kuma na dawo na shiga jam'iyyar NNPP. Wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci a gona, ganin yadda abubuwa suka taɓarɓare a cikin wannan jam'iyya. Kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama muka ba wai kanmu kaɗai ba, sauran jama'a 'yan Najeriya ba. Duk wanda yake kukan PDP an sha wahala lokacinta, yanzu kuma an fi shan wahala, to ga dama ta samu. Saboda haka nake kira ga dukkanin al'umma, musamman jihar Kano da arewacin Najeriya, da su tsaya sosai wajen yin rijista, su yi wa a shiga cikin wannan jam'iyya ta NNPP. NN ɗin nan dama da ake faɗa New Nigeria kenan, sabuwar Najeriya, wacce take ita ce ta duk wani mai hankali, musamman matasa da dattawa da 'yan kishin ƙasa. Saboda haka muna godiya ga Allah ga ya ba mu wannan dama, kuma muna kira gobe 30 ga watan uku shekarar 2022 duka jama'a su halarta a wannan Polo Ground wanda yake a Gwarinpa. Wannan shine wanda zai taimaka ƙwarai da gaske da nuna wa Najeriya da 'yan Najeriya cewar wannan aiki aiki ne muhimmi wanda duk mai hankali ya kamata ya shiga.
To mai girma sanata, ana ganin kamar kafa sabuwar jam'iyyar nan kamar ka makara. Ina ganin ya kamata al'ummar Najeriya jawabi a matsayin lokaci bai ƙure maka ba.
To ai da APC da PDP su suka makara. Mu muna da isasshen lokaci, muna da abin da za mu faɗa. Su kuma babu abin da za su faɗa domin ba abin da suka yi. Iyakacin ayyuka ne waɗanda suke marasa daɗi, shi sa ma tun farko PDP ta faɗi shekara ta 2015. Kuma rashin wannan shi zai sa ma APC ta kuma ta faɗin Allah ya kai mu shekara ta 2023.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.